Ministan tsaro ya ce sun kammala kakkaɓe 'yan ta'addan Lakurawa a yankin Arewa maso Yamma. Jam'iyyar APC mai mulki ta jaddada ƙudurin jagorancin mulkinta na tabbatar da wadatar wutar lantarki a gidaje da kuma kamfanoni. Fiye da mutane 213 ne suka mutu a tsakanin shekaru 11, mafi yawa wajen karɓar tallafin shinkafa. Idan labaran ya tsallaka ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi rangwame ga fursunoni 37 daga cikin 40 waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa. Ɓangaren wasanni kuwa, Napoli na sha'awar ɗaukar ɗan wasan bayan Manchester United da Ingila, Harry Maguire. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Litinin 23 ga watan Disamba shekarar 2024, ga cikakkun labaran duniyan tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Shalkwatar tsaro ta ce zuwa yanzu babu sauran 'yan ta'addan Lakurawa a shiyar Arewa maso Yamma. Ƙaramin ministan tsaro ta ƙasa Bello Matawalle shi ne ya bayyana haka a wata ziyara da ya kai jihar Zamfara a jiya Lahadi. Ya ce jami'an tsaro sun yi wa maɓoyar Lakurawan fata-fata tare da ƙwatar makamai a hannunsu, kuma ta koro su suka fice daga yankin. Matawalle ya ce 'yan ta'addan dama can ba 'yan Najeriya ba ne, sun tsallako ne daga Burkina Faso da kuma Mali. Ministan ya ce wasu daga cikin al'ummar ƙasar nan ba sa yaɗa alkhairin gwamnatin ƙasar nan. Mafi yawancinsu sun fi yaɗa farfaganda a maimakon alkhairai da ayyukan ci gaba da gwamnati take yi, musamman a ɓangaren tsaro da tattalin arziki. Gidauniyar Asa Tahir International Foundation ta gudanar da tarukan masu ruwa da tsaki don ɗabbaka bincike da ta gudanar game da yawaitar aukuwar bala'o'in gobara a jihar Sokoto da ƙoƙarin magance su. Taron, wanda ya gudana a babban ɗakin taro na ma'aikatar kasafi da tsare-tsare, wanda shugaban hukumar tabbatar da samar da kariya Dr. Garba Ibrahim ya sanya wa ido don tabbatuwarsa, ya sami halartar manyan masu ruwa da tsaki daga tsagin gwamnatin jihar da tarayya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da kuma masana'antu da kamfanoni. Taron na da manufar bibiyar bincike da hukumar ta gudanar domin baje shi da kuma ɗaukar mataki na kariya da suka dace don magance matsalolin gobara a jihar ta Sokoto. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban gidauniyar Asa Tahir na ƙasa da ƙasa, Aliyu Sidi Attahiru, ya yi matuƙar jinjinawa masu ruwa da tsakin saboda halartar su taron. Ya ce tashe-tashen gobara ya zama babban ƙalubale wanda ya kamata a baiwa kulawa sosai, kuma ya jawo asarar rayuka da dukiyoyi. Inda ya ce makasudin zaman shine bijiro da binciken watanni 9 da aka gudanar don tabbatuwar hanyoyin magance su. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jaddada ƙudurin jam'iyyarsa na tabbatar da wadatar wutar lantarki ga gidaje da masana'antu. Shugaban jam'iyyar na ƙasa ya bayyana wannan a matsayin muhimmin ginshiƙi don ci gaban tattalin arziki da jin daɗin 'yan Najeriya. Ganduje ya bayyana haka ne yayin bikin ƙaddamar da ginin cibiyar Africa Center of Excellence for Sustainable Power and Energy Development da tallafin Bankin Duniya a Nsukka. Dr. Abdullahi Ganduje ya yaba wa shugaban cibiyar, Farfesa Emenike Ejugwu, bisa samun tallafin Bankin Duniya. Ya bayyana cewa Farfesa Ejugwu ne ya jagoranci ƙungiyar da ta samu tallafin dala miliyan 6 ga cibiyar, tare da ƙarin tallafin da ya haura dala 500,000 domin gudanar da gagarumin aikin. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Barkanmu da dawowa. Fiye da mutane 213 sun rasa rayukansu sakamakon turmutsutsi daban-daban a Najeriya cikin shekaru 11 da suka gabata, kamar yadda bincike ya nuna. Yawancin turmutsutsun sun faru ne yayin rabon kayan abinci, yayin da wasu suka faru a tarukan addini da gwajin ɗaukar ma'aikata. A cikin kwanaki 6 da suka gabata kacal, turereniyar rabon kayan abinci ta hallaka mutane kusan 72 a Ibadan, jihar Oyo, Okija, jihar Anambra da babban birnin tarayya Abuja.
A ranar Laraba, yara kusan 40 ne suka rasa rayukansu yayin wata liyafa da tsohuwar sarauniyar Ooni na Ife Naomi Shikemi ta shirya a makarantar sakandare ta Islamic High School da ke Bashorun a Ibadan. Turereniyar na Abuja da ta Anambra kuma sun faru ne a ranar Asabar. Rahotanni sun nuna cewa mutane 10 sun mutu a Abuja, yayin da 22 suka mutu a Anambra, tare da wasu da dama da suka jikkata. Idan labarin namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, ƙasashen ƙungiyar Sahel wato Burkina Faso da Mali da Niger sun zargi ƙasar Faransa da shugabannin wasu ƙasashen Afirka ta Yamma da yunƙurin kitsa kutse a Niger domin hargitsa ƙasar. Ƙasashen waɗanda suke ƙarƙashin mulkin soji sun ce sun shirya dakarunsu domin jiran ko ta kwana. Ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop shi ne ya bayyana haka a wani jawabi da ya karanta a wata kafa ta gwamnatin ƙasar a ranar Lahadi, inda ya gargaɗin cewa ba za su bari hakan ta faru ba. Diop ya ce Mali da Nijar da Burkina Faso sun yi watsi da wa'adin wata 6 da ECOWAS ta ba su na tantance ficewarsu daga ECOWAS. Wannan na zuwa ne kwana ɗaya bayan gwamnatin sojin Nijar ta zargi Najeriya da haɗa baki da wasu ƙasashen waje domin hargitsa ƙasar, zargin da Najeriya ta musanta. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi rangwame ga fursunoni 37 daga cikin 40 da aka yankewa hukuncin kisa a ƙasar, inda ya mayar da hukuncin zuwa ɗaurin rai da rai. Daga cikin waɗanda aka yi wa rangwamen har da wanda ya jefa bom kan masu tseren Boston da wani wanda ya kashe Yahudawa a shekarar 2018. Haka kuma wasu fursunoni da suka kashe fursunoni 'yan uwansu da wasu waɗanda suka yi kisa a lokacin fashi a wani banki duk a cikin waɗanda ya yi wa rangwamen. A wata sanarwa da Biden ya fitar, ya ce yanzu ya ƙara fahimtar buƙatar da ke akwai ta daina yanke hukuncin kisa a matakin tarayya. Sai dai wannan rangwame bai shafi sama da mutum 2,000 da aka yankewa hukuncin kisa a jihohin ƙasar ba. Wannan mataki na zuwa a daidai lokacin da zababben shugaban ƙasar Donald Trump ke shirin ɗarewa karagar mulki a watan Janairu, wanda a zamanin mulkin sa na farko ya dawo da hukuncin kisa. Ɓangaren wasanni kuwa, Napoli na sha'awar ɗaukar ɗan wasan bayan Manchester United da Ingila Harry Maguire, yayin da Galatasaray ta sanya ido kan halin da ɗan wasan mai shekaru 31 yake ciki a Old Trafford. Ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain, Randal Kolo, mai shekaru 26, na iya barin ƙungiyar ta Ligue 1 a watan Janairu, yayin da ƙungiyoyin Premier da dama ke sha'awar ɗan wasan na Faransa. A wani labarin kuma, ɗan wasan gaban Chelsea Christopher Nkunku, mai shekaru 27, ya shirya tafiya a watan Janairu sakamakon rashin buga wasa, inda Paris Saint-Germain da Fenerbahce da Galatasaray ke nuna sha'awa kan ɗan wasan na Faransa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mai salama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun cewa ministan tsaro ya ce jami'an tsaro sun kammala kakkaɓe 'yan ta'addan Lakurawa a yankin arewa maso yamma. Jam'iyyar APC ta jaddada ƙudurin jagorancin mulkinta na tabbatar da wadatar wutar lantarki ga gidaje da masana'antu. Kazalika kun cewa fiye da mutane 213 ne suka mutu a tsakanin shekaru 16, mafi yawa wajen karɓar tallafin kayan abinci. Da labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, kun cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi rangwame ga fursunoni 37 daga cikin guda 40 da aka yankewa hukuncin kisa a ƙasar. Ɓangaren wasanni kuwa, Napoli na sha'awar ɗaukar ɗan wasan bayan Manchester United da Ingila Harry Maguire. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya tace labaran Shaibu Abdullahi, Aminu Ibrahim Almuhandis, shi ya sa da ku ni Maimunatu Harun Abubakar nake cewa huta lafiya.